Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. ‘Yan uwa masu kallon da sauraron mu, barkamu da lokaci mai albarka a wannan tasha tamu ta Gatan Marayu TV, wadda take faɗakar da al'ummar musulmi abin da ya shafi sha'anin musulunci. Yau da ikon Allah muna tare da ku akan gudunmawar mahaifa zuwa ga ɗiya a hanyoyin tarbiyya. Akwai gagarumar gudunmawa da ya kamata mahaifa guda biyu su bai wa ɗiyansu a wajen hanyoyin tarbiyya, musamman a cikin wannan lokaci namu da muke mai tsada, wanda tarbiyya ta yi ƙaranci ga al'ummar musulmi. Tarbiyya musamman wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Da haka idan wannan karon shi ne karonka na farko da shiga wannan gida mai albarka, yi ƙoƙarin ka mana liking, ka mana sharing, ka mana subscribing, ba don komai ba saboda duk lokacin da muka tura wani abu a cikin wannan gida mai albarka zai kai gare ka domin tunatar da kai da bibiyar abin da muke aiwatarwa a cikin wannan gida mai albarka. Ɗan uwa mai girma, tarbiyya kamar yadda na faɗa ta yi tsada a wannan zamani da muke ciki, inda za ka samu mai tarbiyyan ma sai ya yi da ƙyar ya ƙwaci kansa ga halin da zamanin da muka samu kanmu a ciki, balantana wanda bai da tarbiyya. Kar mu manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa bu'istu li utimma makarimul akhlaq. An aiko ni domin in cika kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u kuma ba za su yiwu ba gare ka, gare ki, gare ni, har sai mun bi abin da Allah da manzo suka zo da shi. A tarbiyya a musulunci ta ba mu damar da mahaifi ko mahaifiya su nema ma kansu tarbiyya tun yaransu na ƙanana, bal ma tun ma ba su yi aure ba. Asalin tarbiyya ga mahaifi shine ya fara nema ma ɗiyansa uwa ta gari, kamar yadda yake asali ga tarbiyya ga ita mahaifiya ta nema ma ɗiyanta uba na gari. A wannan zamanin da muke ciki mun shiga halin la haula quwwata illa billah, saboda galiban da mahaifan da iyayen namu kusan ba wannan ba ne a gabansu. Menene ke gaban mahaifi ko mahaifiya? Da su samar ma ɗiyansu mata na gari ko kuma maza na gari. Yau an fi kula da abin da ya shafi ɓangaren tarbiyya, abin da ya shafi ko ɓangaren aure, wace ce za ki aura? Ma'ana wace ce kai za ka aura? Ba za a kula da addini ba, ba a cika mai da muhimmanci a ɓangaren addini ba, tare da cewa mu musulmai ne kuma muna son masu addini, amma galiban ba shi ba ne tunaninmu. Yarinya dai muna son zan aura, in nemi yarinya mai kyau, in nemi yarinya ta gidan dattijo, wanda ƙilan in wani abu ya haɗa ku da ita ana iya tsawata ta. Kusan galiban wannan manufa shi muke neman matan da muke aura. Ba matsala ba ne in ka lura wannan, in ka lura da haka kuma ka yi auren akan haka, amma ka kuranye hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ka akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkihul mar'atu li arba'in, ana auren mace saboda abu huɗu: li jamaliha wa hasbiha wa maliha wa diniha. Amma sai ya ce fazfar bi zatid din walau taribat yadak. Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abu na farko, ana aurenta saboda nasabata. Yace nasaba shine ‘yar gidan wace, ƙilan babban rawani ko kuma babbar kujera. Babban rawani a masarauta, ƙilan sarki ne ko kuma bafadan sarki ne ko wazirin sarki ne ko kuma mai faɗi a jiya ne a shiyarsu.
Mai babbar kujera kuma irin da sanata ce, ko wani ciyaman, ko wani kansila, ko wani ɗan majalisa, kai ko ma gwamna ne ko shugaban ƙasa. Wannan kuma ba shi ba ne asali. Amma ana auren saboda ‘yar gidan wane ce, ƙilan babanta babban mutum ne a garin ko a unguwar, yana faɗi a jiya, ko babban attajiri ne, babban mai kuɗi ne, ko babban ɗan kasuwa ne, ko babban mai mutunci ne da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yin auren ɗayansu. Wa jamaliha, ana yin auren mace don saboda kyawunta, kyawu na fata, ƙilan mai haske ce, ko kuma a'a, cikin ƙirar da Allah maɗaukakin sarki ya mata akwai ƙirar kai ta burge ka, kana son wannan ƙirar. Ana yin auren mace saboda wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa ana auren mace saboda dukiyarta, ko dai a ce mahaifinta ada dukiya, ko mahaifiyarta, ko kuma ita karan kanta ita ce mai dukiyar, ana iya aurenta. Ko ya zamanto kai ne zaka je ƙilan gidanta, ƙilan hajiya ce ka aura da gidanta da komai nata, illa kai da zaka aure ta, kai zaka zubo gidan ku tare. Ko kuma a'a, ‘yar kasuwa ce, zaka aure ta don ka kama dukiyar ku jujjuya a ci gaba da kasuwanci, ko kuma an mutu an bar mata yaran marayu, an bar mata dukiya, to kana ganin cewa kamata ka aure ta don wannan dukiyar, ba illa ba ce. Amma ta huɗu da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ita ce diniha, saboda addininta. A cikin waɗanga abubuwa guda huɗu, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fazfar bi zati din, ka aure ma'abuciya addini. Ma'abuciya addini, ban ce wai kamar ta kasance kamar ustaza ba, tana karantarwa, tana wa'azi, ita ce can, ita ce can, ba ta wannan shi, a'a, ba wai sai ita ba. Ma'abuciya addini wadda ta san ƙimar Allah maɗaukakin sarki, ta san ƙimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta san darajar malaman musulunci, kuma tana bi sau da ƙafa akan a dokokin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da malamai suka faɗa na fuqaha'u, abin da shafi fiqhu ko abin da shafi wani sha'ani na addini namu. Tana kamantawa. Wannan yarinya kiran ta kasance addini shine gabanta. Da zaka zo wajen hirarta, to zaka ji ta yi baiwa ƙarfi ga sha'anin addini a hirar da kake tsakaninka da ita. Wannan ita ce matar da ya kamata ka aura, ita ce wadda kuma isharar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kanka. Kai matashi, kai saurayi, ko kai da za ka yi ƙarin mata ta biyu ko ta uku, kuma ta huɗu ce, ka yi ƙoƙarin cewa akwai ma'abuciya addini a gidanka. Ko ba komai, akwai kwalliya a rayuwar nan tamu, a ce gidanka akwai malama, wannan kwalliya ce kama gidanka. Za ka cewa malaman nan tana da 'yan ɗiya 'yan mata, da waccan matar taka da ba malama ba, tana da ɗiya 'yan mata. In ka kula, za ka ga samari sun fi son ɗiyan malama. Me yasa? Saboda tunanin cewa ilimin nan na malama da take da shi, ƙilan ɗiyanta za su gado wani abu daga ciki, ko tarbiyyar malama. So da ƙilan malama ba za ta bar kanta haka ba, za ta ringa rufe kanta, ko da ba ta sa liƙabi ba, za ka cikin kamala, balantana ka ta ga liƙabi. Ba za ganin malama a arha a ko'ina za ka ta. A'a, za ga malama tana da mutunci, kuma ta mutunta kanta da kanta. Haka kuma take da mutunci ƙimar gidanta, saboda ba a jin sautin malama tsakaninta da kishiyoyi suna faɗa ko suna jidali, ko tsakaninta da mai gidanta. Wannan sai ya ja hankalinka, kai saurayi ko kai mai gida, zuwa ga auren ɗiyarta. To haka wannan ka auro ma'abuciyar addini, kuma abin da ya kai ka gidan nan dan addini. Ba laifi dan ai daidai ga addini ga kuɗi. Ba laifi ka shiga wannan gidan ka auro, amma kai zamanto hadaf ɗinka, gurinka shine ka aure don kuɗin. Idan muka zamanto auratayyanmu ya zama dan addini ne, to sai ga cewa ‘'ya'yan da za mu samu, mun samu ɗiya masu ƙaunar Allah da manzo. Wannan shine ishara da lurarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akan fasfar fi zati din. A ƙarshen hadisin sai Annabi ya ce walau tarbata yadaka, ko da ko talakawa ne.
Ai ma'ana taribat yadaka wani karin magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma wannan ya zama kamar karin magana ne ga harshen Larabawa. Wai ko da a ce talauci na jaye da kai ko kana jaye da shi misali, ko da a ce riga ɗaya gare ka, wannan rigar saboda tsawonta ko lalacewarta tana jan ƙasa. Da makamantan fassara daban-daban da malamai suke ma wannan taribat yadaka. Almuhim, malamai na nufin cewa taribat yadaka shine ma'ana ko da dai talakawa ne, ba su da komai, ko da talaka ce ita yarinya za ka aura, uwayenta ba su da komai, amma akwai addini, ka aure ta. Ko da ko diyarka, wanda zai aure diyarka talaka ne bai da komai, in dai akwai addini, aurar da mai da wani ɗiya taka. Yi ƙoƙarin ɗiyanka mata, kai mai gida, duk masu aurensu masu addini ne. Wannan irin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira a auri ma'abuta addini. Kar ka kula da cewa ƙaddarorin wanda zai nemi diyarka, wace ƙaddara gare, meye sana'a tai, meye aiki ne. Ko da ke ce hajiya, kar ki kula da wannan. Mai auren ɗiyarki mai addini ne. Idan muka zamanto kwaɗayinmu ya rataya ga masu addini, to sai ga cewa ɗiyanmu Allah na sanya musu albarka. Amma yau mun samu kanmu ne a wani yanayi, a wani zamani wanda ba shi ba ne ke gabanmu. Abin da ke gabanmu shine mi? Abin da ke gabanmu shine abin da ya shafi rayuwa ta yau da gobe. Rayuwa ta yau da gobe ita ce rayuwa ta ƙawatar da duniya ko ƙawar duniya. Ƙawar duniya kuma ta kasance faniya, ƙararra ce, za ta ƙare kamar yadda wannan duniyar gaba ɗaya za ta ƙare. Ta haka kar ka yi gurin diyarka da za ka aurarwa ga wanda za ka auren mawa, kai tunanin cewa sai Alhaji wane, ko sai mai hauren Makka, ko sai mai kayan kaza, ko sai mai sana'a kaza, ko sai mai labin ɗin ma'aikata kaza. A'a, wannan kai zamanto shine hadaf ɗinka. Tunaninka da hadaf ɗinka ya kasance wajen aurar ɗiyarka addinin Musulunci. Ko ba komai, idan aka samu zaman lafiya a ɗakin aure, idan aka samu fahimtar juna tsakanin ɗiyarka da wanda take aura, har ya zan yana ganin mutuncinka da ƙimarka da darajarka, suna ga cewa ka yi sa'a suruki. Musamman a wannan mugun zamani da muke a kan shi. Wannan mugun zamani da muke, inda suruki da suruki ba mutunci, ba daraja, ba ƙimantawa. Wannan kuma zamani ya zo mana shi, za ka ga wani lokaci yana aurar ɗiyarka, amma kuma yana ganin kamar baka da mutunci gare shi. Wani lokaci sai ka iske matsalar ta fito daga baban ita yarinyar. Wani lokaci daga sarakat matsalar take fitowa. Me ka wannan? Rashin addini da fahimta ta addini, kusan wannan shine jagora. Amma idan ya zamanto akwai addini ga hulɗa ta auratayya, to za ka cewa duk matsalar za ta iya zuwa, to za ta zo mai sauƙi. Abu na biyu a cikin hanyoyin tarbiyya, ka samu mace ta gari da za ka aura, ko kuma ke samu namiji mai addini wanda za ki aura. Me ya kamata na biyu? Mu'amala. Zamantakewa dole ta yi kyau. Idan zamantakewa ta kasa yin kyau, to kuma sai ga cewa addinin ma kuma an juya mashi baya. A matsayinka wanda ka auro 'yar gidan Alhaji wane ko malam wane, yi ƙoƙarin ka kula da haƙƙoƙan da Allah ya ɗora ma. Idan ka kula da su, to wannan dalilin wa'annan haƙƙoƙan da Allah ya ɗora ma ka kula da su, sai ga cewa ka samu haɗin kan wannan yarinyar, kun zauna lafiya. Amma kai ƙoƙarin cikin haƙƙoƙan da Allah ya ɗora ma, baka cika yi da haƙƙoƙan ba, to sai ga cewa wani abubuwa suna iya bijirowa tsakanin ka da ita. To daga nan kuma sai ga an fara samun ja ni in ja ka a cikin matsalar aure. Daga nan sai ga cewa kuma tamkar karatu ma bai amfani ba. Haka a lokacin da ke ma ki samu miji ya zamanto mai addini ne, to yi ƙoƙarin ki mai da damarki da hankalinki zuwa ga addini. Ta mi? Ta hanyar mu'amala mai kyau. Ki mu'amalance shi da mu'amala mai kyau, kamar da shi ma ke mu'amaltar ki da mu'amala mai kyau. A cikin ma'aurata guda biyu, kowannensu akwai inda Allah ya shata mu kowa dokoki da ƙa'idodi. Da za ka san ƙa'idodin da suke a kanka ko haƙoƙan da suke a kanka, ita ma ta san haƙoƙan da suke a kanta. To da kowannen ku zai iya kiyaye waɗannan haƙoƙan, sai ga cewa aure ya yi kyau. Amma bai yiwuwa cikin haƙoƙanka na ciyarwa ko na shayarwa ko sutura ko kuma auren addini ka ko ɗaya daga cikinsu. Misali, mu ɗauki ciyarwa, wanda gabaki ɗaya harkar aure ba abin da zai yi babu ciyarwa. Ka kasa ciki. Idan ce ciyarwa shine ka bata abinci ta ci. Wannan ya nauyi gare ka ƙila saboda samun ka ya yi ƙaranci, kuma saboda ƙila an cimma wani yanayi, kuma kai ma'aikaci ne, aiki ka ya samu matsala, an fitar da kai daga wurin aiki, ko kuma ka yi ritaya. Duk wani abubuwan masu bijirowa ne, amma sai aka samu akasi a wurin ciyarwa. To kaga ba kowane dama ba ne za ka samu ga matarka. Kamar ita tana ganin cewa tun yanzu baka iya ci da ita, to zaka bai yiwuwa ka dinga ɗauko dukkan matsalolinka ka ce ko kana ɗora mata. Alhali ƙilan tana ciyar da kanta. Ƙila ma tsakaninku akwai ɗiya, ta ci da kanta kuma ta ci da ɗiyanka. Haka wannan dole ya kasance tsakaninka da ita jami'in da ka zai shigo. Dole a samu matsala. To haka za ka bi cikin haƙoƙan auren da aka binka. Kowanensu yana iya kasancewa ka saɓa. Haƙoƙan aure tsakanin mata da miji suna da yawan gaske. Saboda malamai sun kasa su kashi uku. Akwai haƙƙin da kai kaɗai da shi, kamar yadda akwai haƙƙin da ita ɗaya da shi. Akwai kuma haƙoƙan da kuka yi musharaka juna da kai da ita duka, ko saɓa a ciki ya saɓa ma juna. Wani lokaci insha Allah ta'ala kuka bi mu a cikin wannan Gatan Marayu TV, za mu zo da haƙoƙan ma'aurata. Mata akwai haƙƙin da ya rataya a kansu su baiwa mazansu. Za mu bayani a kansu insha Allah. Da haka a taƙaice muna buƙatar kai mai sauraro ka kasance kana mai bibiyar wannan shafin namu don tunatar da kanmu da junanmu don ci gaba addininmu. Domin wannan shine addini. Idan babu rayuwa na auratayya mai kyau, ba za mu samu ɗaya na gari ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar kuma mu a haifafa don me? Saboda alfahari da mu a ranar alkiyama. Mu ka sani alfahari da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai da al'umma ta ranar alkiyama ba zai alfahari da mujriman ɗiya ba, fasikai, waɗanda suke ƙetare iyakar Allah ko manzo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yake buƙata ba, yana buƙatar masu tsaye akan addini. Ashe kai ne zaka yi ƙoƙarin ka samu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'annan ɗiyan da zai alfahari da su. Da haka samun ɗiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai amfani da su a ranar alkiyama ya ta'allaka ne masu addini. Kai kanka ka sani ba za ka so a ce ɗanka ba ne ɗan fashi a daji yana yankan mutane ko yana kashe mutane ko yana garkuwa da mutane. In ɗanka ne ba za ka fallasa shi ba. Ƙoƙarin za ka yi kullum ka dinga ɓoyewa ko kuma ka dinga nisa da shi kan ma a ce yana cikin zuri'arka kuma ka san shi. Haka ke saboda bai da ɗabi'a ta ƙwarai. Amma a ce ɗan ɗanka ma mutumin kirki ne, ƙila yana karantar da al'umma, ƙila yana karantar da mutane, ƙila yana taimakon al'ummar musulmi. Kaga ka so a ce wani ɗan naka ne, jininka ne. Da haka kenan ana buƙatar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alƙiyama ya yi alfahari da yawan mu, ya yi alfahari da kuma matsayin mu na musulmai. Da fatar Allah ya mana jagoranci, ya ɗora mu akan tarbiyya ta gari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, wanda kuma ke kira a kanta don neman yardar Allah. Allah ka da mu ya rabbul alamin. Ku bi mu a cikin Gatan Marayu TV, insha Allah ta'ala za ku ji ci gaban wannan karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.